Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah na gaya mana yana cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina sadar da zumunci amma ana yanke mini, ina bin mutane da gaisuwa ba su hansawa, ina bin su da ladabi sun mai da ni wawa, ina lallashin su suna walakanta ni. Manzon Allah sai ya ce wa wangan mutum sallallahu alaihi wasallam, in abin da kake faɗi gaskiya ne, to Allah ba zai wuce ba, zai daga ka a kansu. Allah ko ba yaushe zai yi ka kafi su daraja, kuma haka ne a duniya. Ka auna ka gani, duk lokacin da za a rinka fitinanka, ana yanke ma, kana sadarwa, ana yi kaman baka gani ba, ka gani ya Allah zai yi da kai. Wanda ya gani ya taba gani, kai kuma ka jarraba ka gani in manzan Allah na kariya, ka san dai manzan Allah baya kariya, to me zai sa ka yanke zumuncinka? Annabi Muhammad ya kire mu zuwa ga sadar da zumunci, sa'an nan ya hana mu gabarin gaba, har ya kai yana cewa bai kamata mutum ka yanke ma dan uwanka har ya kai kwana uku ba. Wannan ya ga wannan ya kaurace, wannan ya ga wannan ya kaurace. Manzo Allah ce fiyayyanku shine wanda zai fara yi ma dan uwansa sallama, ma'ana shine wanda ya fara sadar da zumunci. Sadar da zumunci yana na kashi uku. Akwai sadar da zumunci wanda aka ce mai am, shine ka sadar da zumunci wanda musulunci ya hada ku. Mutum ne musulmi, ba danginka ba ne, musulunci ya hada ku, ya kai bawan Allah ka sadar da zumunci zuwa gare shi. Ya za ka sadar da zumunci? Ka ji tausayinsa, ka yi masa nasiha, ka taimake shi in ya masu, ka ba shi gudunmuwa in yana nema, ba ma na kuɗi ba. In ka yi haka, ka sadar da zumunci ga ɗan uwanka musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Akwai zumunci na wanda yake a ashin nan yana cikin danginka, to wannan ai kari a kai, yanda za ka yi mana farko ka yi mai, amma shi ana kuma son a cikin sadar da zumunci in Allah ya ma arziki ka ringa kyautata mai da arzikinka. Sa'an nan akwai wanda yake za ka same shi yana kusa da kai, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ka sadar da zumunci zuwa gare shi. Abin da ke yanke zumunci, in ka koma Suratul Hujurat daga farkon karatu zuwa ƙarshe, kaga Allah na nuna mana wata ladabi ne da kuma yanda ake zama duniya. Tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, ya kai yana cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, da ya kai kan Musa ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ya kai yana cewa ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd dhanni ism. Dukkan abin da ke kawo gaba kenan Allah na nuna mana. Ya kai yana cewa la yaskharu qaumun min qaumin, ya kai inda yake son mu haɗa kai mu sadar da zumunci, ya ce mana innamal mu'minuna ikhwa. In ka duba wanga sura daga farko zuwa ƙarshe, ya nuna ma zamantakewa Allah ke gwada maka. Ya kai ya nuna mana in ma gaddama ya rasa, ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, ya ce fa aslihu bainahuma. Domin koya za a yi irin wannan ya rasa, ya za a yi a yi gyara tsakaninsu. Kan mu ajiye maganan Allah, mu ajiye maganan manzon Allah, mu ajiye maganan shekhananmu, mu rinka dokar son zuciyarmu muna yin abin da muka ga dama, bai dace ba. An taka ka amma kai haƙuri, in kuwa ka yi haƙuri.
Da zumunci ko da an yanke maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani rana akwai wani bawan Allah da ya zo wurin manzon Allah, ana ce mai Jabir bin Salim. Wanga hadisi ban sani ba, yana min daɗi ina karantawa, ina so, saboda in ka yi ta'ammuli ka iya rayuwa duniya. Wanga mutum da ya zo sai ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna qaumu ahli badiya, mu 'yan kauye ne, wa fina aljafa'u, 'yan kauye kuwa akwai wauta, akwai rashin wayewa, akwai wauta a cikinmu. Fa'allimuni kalimatin yanfa'ani Allahu bihi ko kuwa biha, ka nuna min waɗansu kalmomi wanda Allah zai amfanar da ni ga wannan kalmomin. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai udunu, kusa. Da ya kusa, manzo Allah kuma ce mai udunu, ka kusa. Manzo Allah kuma ce mai udunu, kusa. Sai ya ce mai a'id ilayya, kai tattali ka ji ni da kyau, kai ma wanda ke zaune kai tattali ka ji ni da kyau, zancen manzon Allah zan faɗi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya ce mai na farko, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, abin da yake ya zamo na nagarta, aikin kirki, kada ka rena ko ya yake. In an ce ma fidda dauda akan hanya sadaka ne, in ka gani ka daga, kaga ce wannan ai ba wani abu ba ne. Kai ma dan uwanka nasiha sadaka ne, ka ce a yana so yayi, yana so, ni ba ruwana, kana ganin ba komai ba ne. Abin da yake an ce ma aikin kirki ne, ka kare na komin kankancinsa. Ya ce wa an talka akhaka bi wajhin munbasat, in za ka haɗu da ɗan uwanka, ɗan uwanka musulmi bawan Allah, in za ka haɗu da shi, balle ga shi gari ya gama mun ji Zaim radiyallahu anhu ya ce gari ya gama mu, musulunci ya gama mu, kai darika ma ya gama mu. Me ke gama mu? Me ke shiga tsakaninmu? Me ya yi zafi? Me yasa ba mu duban malumanmu? Me yasa ba mu duban zantuttuka na Allah da Annabi Muhammad? Ina hankulan mu take? Mun bar zuciyarmu ya hau kanmu, muna bin son zuciya, ba abin da malumanmu ke shiryar da mu zuwa gare shi ba. Annabi Muhammad ya ce ka haɗu da ɗan uwanka kana mai sake ido, kana mai murmushi. Sa'annan wanga murmushi da kansa, maza Allah ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kama yi murmushi ka dubi dan uwanka, ana baka lada kaman kayi sadaka. Me zai hana ka? Abinda baka fi da kuɗi, abinda ba a dukanka, abinda ba a zaginka, ka dan yi murmushi ka samu ladan sadaka. Me zai sa ka dunkule fuskanka? Me kake tunani? Ka haɗu da dan uwanka da sakewan ido. Ya ce wa an tufrika dalwaka fi ina'il mustasqi, in akwai wani mai neman shayarwa, kai ka bar kanka ka ji da mai shi. Ma'ana manzo Allah na so nuna ma irin zaman da aka yi muhajirai da ansar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Inda ke min daɗin gashi zuwa, ya ce wa in sabbaka ahadun bima la ya'lamu minka fala tasubbuhu bima ta'lamu fihi. In wani ɗaya ya zage ka, ya kire ka, ya dibiya maka wani abu, wani suna wanda wannan abin ba shi jikinka, ka san in ana gaba don mutum ya bata ma rai, ya iya duba ka ce shege barawo, kai ya san kai ba barawo ba ne, ya san sai baka taba sata ba, amma ya iya saya ce barawo, kuma ya saya, ya iya ya saya, yana son abin da zai bata ma rai ne. Sai manzon Allah ce in wani ya zage ka da wani aibi da Shi daga gare ka ba, ya ce minka, bai ce fi ka ba. Wanda bai san shi daga gare ka ba, ma'ana bai taba jin ma an ce kayi ba, amma sai ya dunkule ya zage ka da wannan abin. Ya ce fala tasubbuhu bima ta'lamu fihi. Kai kada karama, kada zage shi da abin da ka sani a cikinsa. Jama'a, ga maganar hikima. Wallahi ko ya aka yi fada, aka doki juna, ana iya shirya. Amma kusan wani abu, in aka tona ma juna asiri ko an shirya, na nan na saura. Lokacin da kuka bin juna, akwai wanda kai fana'i a cikinsa, ya yi fana'i a cikinka, komin sa yana gaya ma, komin ka kana gaya mai. Kaka yadda, kaka yadda ran da wani abu ya rasa, kana son abin da ya gaya ma na asiri shi na ka fito da shi fili. In ka yi haka, ko da an shirya, tafiyar da za ku ringa yi, in zai yi magana ko bai yaushe, kaga yana shakkanka. Amma ku buga juna, a fasa ma juna kai, a yi menene, in ba a tona asiri ba, an iya a shirya a kuma yi daɗi ya farko da ba yi fada ba. Shi yasa wa in sabbaka ahadun bima la ya'lamu minka fala tasubbuhu bima ta'lamu fihi. Yace fa inna Allaha ja'ilun laka ajran wa alayhi wizran. Lokacin kai Allah zai baka lada, shi ne shin Allah ya bashi laifi. Yace wala tasubbanna ma hawwalaka Allahu shay'a. Wani abin da Allah ya baka, kada ka zagi abin. Wanga sahabi da manzon Allah ya mai wanga nasiha, ya ce tun daga wannan rana ko dabba ban taba zagi ba. Kai ma ka ji nasiha ko baka ji ba? Ka bari ko baka bari? Sauran wani rana ka tambaye ni ka ce me yasa zaka zage Tijaniya, kai ma ka zo kai. Wannan a ba zagi ba ne, muna gyara ne. To amma yanzu ma mun bari, domin mun fahimci ko ya min inda zagi aka yi za mu zo yau nan da wurin lorin ga can ga mutane. Sai ka ji za zuwa yi raddi. Mala yau ka yi wa'azi a wani ma ce bar batu fikihu fikihun kan nan. Ma'ana an fi son zagin ma da maganar Allah. To insha Allah mun bari. In wani ya zage mu, sai dai mu kawo hujja kamar yadda muke yi, mu kafa, amma ba mu saya mu zage shi ba cikin ikon Allah. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Akwai wata rana wani bawan Allah da ake ce mai Isam bin Mustalaq ya shigo Madina bayan rikicin da ya abuku na Sayyidina Ali da Muawiya, Allah ya ji kansu biyu, yadda Allah ya tabbata a kansu. Sai ya ga Sayyidina Hassan radiyallahu anhu, da ya gan shi ga kyau, ga kwarjini, ga kamanni na Sayyidina Ali. Da ya dube shi sai ya kusa zuwa gare shi, sai ya ce mai, ala kai dan Ali ne? Sai ya ce eh. Ya ce ina sai saboda kiyayyen baban shi sai na ka hafka mai zagi, na zage shi, na zage shi, na zage shi matukan zagi. Sayyidina Hassan radiyallahu ta'ala anhu yana sai baki shi ko bai magana ba. Da mutumin ya kare zagi, wane ne ana zagi shi bai tankawa? Da ya kare sai Sayyidina Hassan ya tambaye shi, a anta mai Sham? Daga Sham ka fito? Sai ce eh. Sai ce na ga haka, tun da Sham ka fito ba shakka ka zage ni. To amma ya kai bawan Allah, kai bako ne a garinmu, da ka zo in kana neman mu bakwance ka, wallahi da mun bakwance ka ba za mu takaita a cikin hakkinka ba. In ka nemi mu taimake ka, za mu taimake ka. In ka nemi kaza, za mu ma. In ka nemi kaza, za mu ma. Wanda aka zage shi, ji zancen da yake gaya mai. Isam bin Mustalak yana cewa gabanin Sayyidina Hassan yawan gazance sai ya fara wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi. Sannan ya fara zance. Da ya gama zance, in ji shi Isam ya ce wallahi gabani ya kare sai na ga na fi son shi da wanda da nake so.